5 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurare kan mita 16.
Azima Bashir Aminu.
Mai sauraro, barka da warhaka, ga kanun labaran. A Najeriya, gwamnatin jihar Borno ta umarci jama'a su koma gidajensu duk da cewa har yanzu ruwa bai janye daga yankunan da suka fuskanci ambaliya ba. Hankula sun kwanta a Mali bayan dakarun sojin ƙasar sun daƙile wani harin ta'addanci a birnin Bamako. Majalisar Ɗinkin Duniya ta koka da matsanancin halin da Falasɗinawa ke ciki sakamakon azabtarwa da horon yunwa daga Isra'ila. Ta yanzu kuma ga cikakkun labaran. Gwamnatin jihar Borno a Najeriya ta umarci waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa a Maiduguri da su koma gidajensu baya da ta raba musu tallafin abinci. Sai dai wasu da dama sun koka kan cewa har yanzu fa ambaliyar bata janye daga yankunansu ba, kamar yadda Rukayya daga Gamboru ta bayyana.
Assalamu alaikum, sunana Rukayya daga Gamboru. Yau gwamna ya raba mana abinci kuma ya umarci kowa su koma gidajensu. Kuma mu gashi anguwanmu Gamboru ruwa bai ja ba har yanzu. To yanzu gwamna ya ce mu koma gidajen, ba mu san wani hali za mu fuskanci kanmu ba. Na farko, kowane bango ya riga da ya jike, kuma kowane bango ya riga da ya ɗan sassage. To yanzu idan muka koma, ba mu san me zai kasance da mu ba. Muna roƙon gwamnati da ta yi mana afuwa kuma da sassauci.
Kalamar Rukayya kenan daga Gamboru wadda ambaliya ta raba da gidanta. Har yanzu muna Najeriya, inda shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci ɓangarori masu zaman kansu su tallafa wa jihar Borno da kayayyakin agaji bayan ambaliyar ta afka wa jihar a makon jiya da zuwa yanzu ta gayyara fiye da mutum miliyan 2. A ɓangare guda, mahukuntan jihar ta Borno sun gargaɗi al'ummar jihar kan su kauce wa cin kayayyakin abincin da aka fito da su daga yankunan da aka samu ambaliya, lura da cewa za su iya haddasa illa sakamakon gurɓacewar su. Yayin da ake ci gaba da gudanar da ayyukan jin ƙai don taimakawa ɗimbin mutanen da ambaliyar ruwa ta shafa a Maiduguri da ke jihar Borno Najeriya, wani abu da har yanzu ke ɗaurewa mutane kai shine rashin sanin adadin rayukan da aka yi asara sakamakon wannan ibtila'i. Wakilinmu na Maiduguri, Bilyamin Yusuf, na ɗauke da ci gaban rahoton.
Mako guda da ambaliyan da aka yi a Maiduguri ya tada hankulan al'umma tare da haifar da gagarumin aikin jin kai da fargaban barkewar cututtuka. Har ya zuwa lokacin hada wannan rahoto ba a iya fitar da alkaluma na asarar rayukan da aka yi ba hukumance, inda ake ci gaba da aikin neman mutanen da suka ɓace a wuraren da har yanzu ruwa bai gama janyewa ba. A kwanakin farko dai hukumar bada agajin gaggawa ta Najeriya wato NEMA ta ce sama da mutane 30 ne suka rasu a tun lokacin bata sake bada sabbin alkaluma na mutanen da suka rasu ba. Na tambayi wani mai aikin agaji, Juddum Idris, ko gawawwaki nawa suka cire a lokacin da suke aikin ceto, ga abin da yake cewa.
A gaskiya baran ya in kiyasta ba, domin a lokacin da muna aikin ma za mu kalla gawa ma yana tafiya a cikin ruwa. Mu muna ta mutane rai muke yi. Hausawa suna cewa ana ta kai wa zai yi ta kaya. E to mu ta kai ne muke yi, ran mutanen ne abin da ya dame ni. Mutanen da muka cire su da ransu ai da yawa ne.
Wasu mata da Allah ya nufa da sauran numfashinsu ta tabbatar min cewa har yanzu akwai mutane a makale a wuraren da suka fito, ta ce kuma suna cikin haɗari.
Suna na Zara ya gana daga Gwani Kacen Lari. Ruwa ya ci anguwanmu sosai, insha Allahu a anguwanmu har yanzu akwai mutanen da ba su samu sun fito ba. Wani wajen danko da kwale-kwale ma ana jin tsoron shiga saboda ramuka da ya tona da gidajen da ya rushe ba iyaka. Har yanzu akwai, dan yanzu yanzu nan ma dan anguwanmu ya je ma ya ce har yanzu ma akwai mutanen da ba a samu an fitar da su ba.
Yayin da ake ci gaba da gano gawawwaki kuma ana tsintar wasu gawawwaki da ke yawo a kan ruwa, mutane na ci gaba da cike da 'yan uwansu da suka makale wanda ba su gansu ba. Bilyamin Yusuf, Maiduguri, RFI Hausa.
Ta hukumar da ke kula da yanayi a Najeriya, NiMet, ta yi hasashen samun ƙaƙƙarfan ruwan sama da za a shafe kwanaki 3 ana ganin zubar shi daga yau Talata zuwa Alhamis a wasu sassa na ƙasar, musamman yankin arewaci da suka ƙunshi jihohin Bauchi da Kebbi da Taraba da Kano da Katsina da kuma Adamawa, baya ga jihar Kaduna. Gwamnatin sojin Mali ta buƙaci jama'a su kwantar da hankulansu bayan nasarar da dakarunta suka yi na kakkaɓe barazanar harin ta'addanci a babban birnin ƙasar Bamako, bayan fatattakar 'yan ta'addan da suka farmaki cibiyar 'yan sandan sojin ƙasar da ke tsakiyar birnin da sanyin safiyar yau Talata. Nasir Sani ya haɗa mana rahoto a kai.
Rundunar sojin ƙasar Mali na ci gaba da gudanar da aikin tabbatar da tsaro bayan fafatawar da ta yi da 'yan bindigar da suka kaddamar da farmaki kan wata cibiyar 'yan sanda a Bamako.
A sanyin safiyar wannan Talata ce dai 'yan bindigar suka yi farmaki a kusa da filin jiragen sama, kamar yadda wasu da suka shaida lamarin suka bayyana, inda suka tabbatar da cewa lallai sun ji ƙara harbe-harbe da fashe-fashen bama-bamai. Kamfanin dillancin labarai na AFP ya ruwaito cewa an kulle filin jiragen sama na ɗan wani lokaci sakamakon fargabar abin da ka iya faruwa. Tuni dai rundunar sojin ƙasar ta buƙaci mazauna yankin da su yi ƙaura na wucin gadi kafin a fitar da wata sabuwar sanarwa a nan gaba. Kazalika an tura wa ma'aikatan Majalisar Ɗinkin Duniya da ke yankin wani saƙo da su takaita zirga-zirgar su a halin yanzu. Tun bayan juyin mulkin shekarar 2021 gwamnatin mulkin sojin Mali ke yaƙi da ƙungiyoyin 'yan ta'adda da suka hada da 'yan aware da mayaƙan jihadi masu alaƙa da Alƙa'ida da ISIL.
Babbar jam'iyyar adawa ta NDC a Ghana ta tsunduma wata zanga-zangar ƙasa a yau Talata don ƙalubalantar abin da ta kira rashin inganci a shirye-shiryen zaɓen ƙasar da ke tafa cikin watan Disamban shekarar nan. Zanga-zangar, wadda ke gudana a kusan dukkanin sassan ƙasar, na da nufin ƙalubalantar rashin sahihancin alƙalman yawan masu kaɗa ƙuri'a bayan zargin zirare, ciki har da mutane akalla 50,000 da ake ganin ba sa raye amma sunayensu ke cikin masu kaɗa ƙuri'a. Wasu mahara da ba a san ko su waye ba sun yi wa 'yan sandan Benin biyu kisan gilla a yankin arewa maso gabashin ƙasar mai iyaka da Nijar, yankunan da a baya-bayan nan ake ganin hare-haren masu alaƙa da ayyukan 'yan ta'adda. Rahotanni sun ce a yankin Karimama mai tazarar kilomita 750 daga birnin Cotonou ne aka kaddamar da harin kan 'yan sandan biyu lokacin da suke tsaka da tafiya akan babur mai kafa biyu. Gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar ta sanar da kammala ficewar ilahirin dakarun Amurka daga ƙasar, batun da ita kanta Amurkan ta sanar tun a yammacin jiya Litinin, wanda ke nuna cewa ƙasar ta ba sahun takwarorinta ƙasashen yammaci wajen kwashe sojojinsu daga ƙasar ta Sahel, bisa buƙatar hakan daga sojojin da suka ƙwace mulki a wani yunkuri na samun damar haɗaka da Rasha wajen kawar da barazanar tsaron da Sahel ke fuskanta daga mayaka masu ikirarin jihadi. Da na dai masharhanta suka fara tsokaci kan wannan mataki, ciki ko har da Muhammad Sani Rufa'i, mai sharhi kan lamarin tsaro a Nijar, wanda ke cewa.
Kammala janye sojan Amurka daga Nijar wata nasara ce da kuma ƙalubale ga gwamnatin sojin Nijar. Galaba ce saboda tana iya tunƙaho cewa ita ce gwamnati ta farko wanda ta samu nasarar koran sojan Amurka da na Faransa, wanda diya daga 'yan ƙasa suke ma kallon tsahin 'yan mulkin mallaka, kuma sun zo ne ba don kare Nijar ba saboda yin wasu abinsu na daban. Kalubale ne wanda tun da ya zama dole yanzu gaban nan ya ta samu sakamako fiye da lokacin sana nan ta fuskar harkar tsaro, musamman ma abin da Bahaushe ke ce ma tsiyan da sara ya zashi gida. Wasu suna ga tashin da suka yi ba sun tafi ba ne kenan, za su samu ne su je su koma wasu ƙasashe. Ana maganar cewa za su ta yi ƙasar Cote d'Ivoire ko wasu ƙasashe dai na Afirka. Akwai ƙalubale tunda gaban nan duk wani abu ana akwai ɗaɗɗar cewa wani abu iya faruwa sakamakon wucewa tasu da kuma zuwan su wasu ƙasashe.
Kalaman Muhammad Sani Rufa'i, mai sharhi kan lamarin tsaro a Nijar. To cece kuce ya biyo bayan cimma yarjejeniyar da aka yi tsakanin shugaban Kenya William Ruto da shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz a ƙarshen makon da ya gabata. Ganin yadda Jamus ta musanta ikirarin da Ruto ya yi na cewar ƙarƙashin yarjejeniyar 'yan ƙasarsa 250,000 ne za su samu guraben ayyukan yi a Jamus. Ka misali na ɗauke da ci gaban labaran.
Shi dai shugaba Ruto ya yi ikirarin ne bayan samun tabbacin cewar a duk mako za a rinka baiwa 'yan ƙasarsa ta Kenya 5,000 damar fita don aiki. To sai dai bayan wancan ikirari, ministan kula da harkokin cikin gida ta Jamus ta wallafa wani saƙo inda ta musanta wancan ikirari nasa. A cewar hukumomin na Kenya, a ƙarshen wannan wata na Satumba ne rukunin farko na ƙwararrun ma'aikata za su fara tafiya Jamus don samun halastattun guraben ayyukan yi. Tuni dai wasu suka fara nuna damuwarsu kan ababen da yarjejeniyar ta ƙunsa, inda suka ce an samar da ita ne domin mai da 'yan ƙasar Kenya da ba su da ƙwarewa ke kuma aiki a Jamus gida. Shugabar wata ƙungiya ta 'yan Kenya mazauna Jamus, Mugbe Rup, ta ce tun a farkon wannan shekarar ce mutane da dama suke rubuto musu takardun koki game da fargabar da suke yi na koransu zuwa gida daga Jamus.
To Majalisar Wakilan Masar ta fitar da wata sanarwa da ke nuna cewa yarima mai jiran gado na Saudiya Muhammad bin Salman ya umarci asusun zuba jari na ƙasar ya zuba jarin dala biliyan 5 a Masar, wanda zai zama rukunin farko na jarin da Riyadh za ta zuba a Cairo.
A yau Talata sama da mutane 750,000 ne suka samu raunuka sakamakon fashewar na'urorin sadarwa da magoya bayan ƙungiyar Hezbollah da sauran kungiyoyi masu naba da Iran ke amfani da su a cikin ƙasar Lebanon. Aisha Shehu Kabara na ɗauke da ƙarin bayani.
Majiyoyin kiwon lafiya sun ce adadin mutanen da suka samu raunuka sakamakon wannan fashewa ya zarta 1,000, kuma daga cikin waɗanda lamarin ya ritsa da su har da jakadan Iran a birnin Beirut Mujattab Amani, yayin da aka tabbatar da mutuwar wata yarinya 'yar shekaru 10 duk a birnin na Beirut. Wata majiyar kusa da ƙungiyar Hezbollah ta yi zargin cewa Isra'ila ta yi musu kutse ne tare da haddasa wannan fashewa da aka samu a sassa daban-daban na ƙasar ta Lebanon, wanda shine karo na farko tun daga lokacin da aka fara kaiwa juna hari tsakanin Isra'ila da Hezbollah. Rundunar sojin Isra'ila dai bata kai ga cewa komai ba game da wannan lamari, to sai dai ministan lafiya na Lebanon Firas Abiad ya ce ɗaruruwan mutane a sassa daban-daban na ƙasar ne suka jikkata sakamakon fashewar waɗannan na'urori da mafi yawan mutane na amfani da su ne domin toshe duk wata kafa da za a iya musu leƙen asiri. Har ya zuwa lokacin haɗa wannan rahoto, motocin ɗaukar marasa lafiya na ci gaba da shawagi a cikin unguwanni zuwa asibitoci, yayin da ma'aikatar lafiya ta buƙaci ilahirin likitoci da su koma bakin ayyukansu.
To wasu bayanai da ke zuwar mana a yanzu nan sun ce kawo yanzu mutane tara suka mutu a wannan fashewa. Sakataren wajen Amurka Antony Blinken ya sake kai ziyara Masar a yau Talata a ƙoƙarin da ƙasashe ke ci gaba da yi na ganin an yi nasarar kula yarjejeniyar tsagaita wuta a yaƙin da Isra'ila ke yi a Gaza da zuwa yanzu ya kashe Falastinawa fiye da 42,000. Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya sake kokawa game da jan hankalin duniya kan azabtarwar da ake yi wa fararen hular da ba su ji ba ba su gani ba a Gaza. Yayin zantawa da kamfanin dillancin labarai na AP a birnin New York, Guterres ya ce tashin hankalin da Falastinawa fararen hula ke ciki ba zai misalta ba. Ga dai kaɗan daga jawabinsa.
It is unimaginable. The level of suffering in Gaza, the level of death and destruction, have no parallel in everything I've witnessed since I am Secretary General.
Girman tsananin wahala, salwantar rayuka da kuma hasarar dukiyar da ake yi a Gaza ba za su misaltu ba. Tashin hankali ne da ban taɓa ganin irinsa ba tun daga lokacin da na zama sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya.
Obviously, we all condemn the terror attacks made by Hamas,
Kamar yadda kowa ya sani, mun yi Allah wadai da har-haren ta'addancin da Hamas ke kaiwa gami da garkuwa da suka yi da mutane.
as well as the taking of hostages, that is an absolute violation of international humanitarian law.
Ayyuka ne da suka saɓa wa dokoki na ƙasa da ƙasa. To sai dai gaskiyar magana ita ce, babu abin da ya halasta ɗaukar matakan kan mai uwa da wabi wajen azabtar da Falasɗinawa, kamar yadda ake gani a Gaza.
But the truth is that nothing justifies the collective punishment of the Palestinian people. And that is what we are witnessing in a dramatic way in Gaza. And that is what we are witnessing in a dramatic way in Gaza.
Fasarar kalaman Antonio Guterres. Sakatare janar na ƙungiyar tsaro ta NATO Jens Stoltenberg ya ce kowace ƙasa mamba a ƙungiyar ya zame mata wajibi ta sahalewa Ukraine yin amfani da makamanta kan Rasha. Ofishin Majalisar Dokokin Faransa ya rataba hannu a kan ƙudurin tsige shugaba Emmanuel Macron daga kujerar mulkin ƙasar bayan buƙatar hakan daga sabon ƙawancin jam'iyyu masu zazzafan ra'ayi na NFP, bisa zargin shugaban da yin karan tsaye ga tsarin dimokuraɗiyya. To koya Faransawa ke kallon wannan mataki? Madam Fati Aniset, mazauniyar birnin Paris na Faransa, ta yi mana tsokaci.
Kundin ƙasa ita ta ba da shi, amma da ya ba da wannan ikon, kamar cewa ya yi in kin ya yi ko wani laihi ko wani abu da bai baya tahiya da amanar da aka bashi ta cikin ƙasa. Ka gani kaman abun kaman akwai hazo a ciki, abun da zai yi da bai tahiya da amana da aka bashi cikin ƙasa mine ne ba a gaye shi ba, ka gane ko? To shi yasa abun zai yi wahala, kaman ba ta da sa'a da yawa da za ta kai. Na ɗaya, paske a cikin ma sauran deputan kamar na La France Insoumise su ne dai suka yi yawa bisa kan wannan. Kuma ka gani har yanzu dai mutane yanzu dai sun kai kak, sun kai inda suka gaji. Don yanzu shine dai muke jira yanzu mu gani in ta kai, amma dai masu ilimin da yawa da duk dai mutanen da suke gane constitution kin, to suna cewa dai batta da chance ta kai har ƙarshe kwa.
Kalaman Madam Fati Aniset, mazauniyar birnin Paris na Faransa. Mahukuntan Zimbabwe sun sanar da shirin yanka giwaye 200 don ciyar da al'ummomin da ke fama da matsananciyar yunwa a sassan ƙasar sakamakon annobar farin da ƙasar ke fama da shi mafi muni cikin shekaru 40 da suka gabata. Mummunar busasshiyar iskar El Nino da ke busar da ƙasar shuki tare da haddasa fari ta jefa mutane miliyan 68 a matsananciyar yunwa a Afirka.
Labaran na zuwa muku daga nan sashen Hausa na RFI.